Da dama Jami'ar Kuje kurkukun kwaɗan ne muna tare da shi a cikin dukkanin majalisin sa da sauransu. To Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah amfanar da mu abin da ya zo mana da shi na guzuri daga nasiha, Qur'ani da Sunna. Allah ya saka da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki, wadda cikin ƙaddarawarsa da iyawarsa da buwayarsa ya ƙaddara mana kawo muku ziyara a wannan rana ta Litinin 27 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 15 ga watan 3, 2026. Kamar yadda dama mun saba, lokaci zuwa lokaci mukan shirya ziyara ta musamman zuwa wannan gida na gyaran hali da ke cikin garin Potiskum a jihar Yoban, Najeriya. Mukan kawo wannan ziyara domin sada zumunci da ku 'yan uwanmu da kuke wannan gida, kuma makasudin wannan ziyara shine mu ga juna, kuma ku tuna cewa kuna da waɗansu 'yan uwa waɗanda ba su manta da ku ba, suna sane da ku, suna muku fatar alheri, suna kuma yi muku addu'a, kuma in suka samu zarafi irin wannan sukan yi wa tattaki don su zo su gaishe ku, kuma su zo su yi amfani da wannan ziyarar domin gabatar da nasiha da tunatarwa da jan hankali da kuma lallashi gare ku bisa wato wannan zarafi ko kuma wannan yanayi ko wannan rayuwa wadda kuka samu kanku a ciki, wanda wannan guzurin na kalmomi na nasiha, na kalmomi na lallashi, shine mafi girman guzurin da muke ɗaukowa tare da mu a duk lokacin da za mu kawo muku wannan ziyara. A tare da haka, gwargwadon yadda dama ta samu, mukan kuma ƙoƙarin mu ga mun ɗauko wani abu shi ma mun riƙo a hannunmu, ko yaya yake, mun kawo muku, domin duk lokacin da za mu kawo muku irin wannan ziyara, al'umma tana ba mu goyon baya, kuma al'umma takan nuna farin cikinta, don ku san cewa 'yan uwanku da suke waje ba su manta ku ba, 'yan uwanku da suke waje ba su watsar da ku ba, 'yan uwanku da suke waje ba su ƙyamace ku ba, kuma suna sane cewa wannan halin da kuka samu kanku a ciki ƙaddara ne. Kowa yana da ƙaddararsa. Shi yasa wani lokacin ma sai lokacin da ya kamata mu kawo ziyarar yayi, sai mu sha'afa, domin in ba dan abubuwa sun sha kanmu ba, kun san yanayin kwanaki na Ramadan, kowa hidimar gabansa Ta ishe shi. Mun so da a ce tun a goman farko muka kawo ziyara, to amma ayyuka sun yi yawa, mun sha'afa. Amma mutane da yake suna jin daɗi kuma suna son ana kawo irin wannan ziyarar, su suke tunatar da mu, yaya ba mu ji an yi maganar kaiwa ziyara prison ba? Wallahi yan uwa su suke tunatar da mu, Allah ya saka musu da alheri. Malam, bana ba a yi maganar kaiwa ziyara prison ba. To ai lokaci ma ya ƙure. Ce a'a, bai ƙure ba, a yi amfani da 'yan kwanakin da suka ragowa a shishirya a kai musu ziyara, akwai daɗi, za su ji daɗi. Kila ina kyautata zaton kuna jin daɗi duk lokacin da wasu suka taso suka zo don su gaishe ku, don su sada zumuncin ku, kuma a ranku na san kuna jin daɗi. To saboda haka mutane sukan ba mu goyon baya, kuma sukan ba mu ɗan guzuri su ce mu kawo muku. Saboda haka mutane sukan ba mu magi, kamar yadda yanzu ma sun ba mu magi sun ce mu kawo muku. Mutane sukan ba mu kamar garin kwaki, ce masu zama a irin waɗannan wuraren yana taimaka musu. Wannan ma sun ba mu sun ce mu kawo muku. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan 'yan uwa suke goyon bayan irin wannan ziyara, suke ƙarfafawa, da ma'aikatan wannan gida waɗanda suke sahale mana ita wannan ziyarar, duk lokacin da muka zo sai mu ji daɗi. Wannan shi yake ƙarfafa mu, ya yi encouraging ɗinmu don gaba ma mu sake dawowa. To muna roƙon Allah, duk wanda yake ba da wata gudumawa, karama ko babba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Kuma yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a Darussalami, gidan aminci. Muna ba ku haƙuri bisa wannan rayuwar da kuka samu kanku a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kowane abu mun halicce shi ne bi ƙadar, bisa ƙaddarawa. A duniyar nan ba wani abu da zai faru a ce kawai accidentally ne ya faru, kawai kwatsam ne abin ya faru ba tare da an shirya faruwarsa ba. Duk wani abu da ka gani a duniya shiryayye ne. Duniyar nan A to Z ɗinta, tun daga farkonta har ƙarshenta, dama Allah ya tsara ta, kuma Allah ya shirya yadda za ta kasance tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Yanzu wannan ziyarar da muka kawo muku, Allah ya rubuta ta a cikin littafin ƙaddara tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Kar ku taɓa ɗauka cewa akwai wani abu da zai faru wanda zai fita daga cikin wannan littafin na ƙaddara. Kuma ita ƙaddarar ta ƙunshi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, duk abin da kaga ya faru, dama Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi. Ita ce ƙaddarar karan kanta kenan. Allah ya riga da ya tsara ta, Allah ya riga da ya shirya ta. To wannan na farko kenan, dole ka yarda da wannan. Ba wai wani abu ne kawai da ya faru kwatsam shikenan daga nan ilimin Allah ya fara sai a ce to a rubuta ba. A'a, kafin ya faru dama an shirya shi, Allah ya tsara shi, kuma dole sai ya tsaru, kuma dole sai ya faru. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya rubuta, wato bayan da ya tsara ɗin kuma sai ya rubuta. Shine Allah yake cewa inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Duk abin da kaga yana faruwa ɗin nan, dama inna zalika fi kitab. Tun daga arama yana zaune, manufar zamansa shine dama a hikaito mana aya lokacin da za a karanta ta. To duk wani abu da kaga yana faruwa, Allah ya ce inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Yana nan a cikin littafi a rubuce, kuma wannan din a wajen Allah mai sauƙi ne. To wannan abu na biyu kenan. Sannan abu na uku, wannan abin da Allah ya rubuta din, wannan abin da Allah ya tsara din, wanda yana cikin littafi a rubuce, bayan an kaddara shi kuma an rubuta shi a cikin littafi, sannan kuma yana cikin ilimin Allah. Ba wai an rubutan ba ne an kaddaran amma kuma ba a san yaushe ne zai kasance ba.
Saboda haka zai iya fita daga cikin control ɗin Ubangiji. A da Allah ya rubuta, da Allah ya tsara ya rubuta, sannan kuma ya riga da ya kewaye abin da iliminsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta yi wa kansa kirari, inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani ne ga dukkan komai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa indahu
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
To wannan yake nuna ihadatu ilmin lahi bi kulli shay, yadda ilimin Allah ya kewaye komai da komai, ba abin da yake fita cikin iliminsa. Da haka da Allah ya kaddara kaddara ya rubuta ta, kuma ya kewaye ta da iliminsa. Saboda haka lokacin da ya kaddara mata ɗin nan yana sane da lokacin, kuma in lokacin yayi sai ta faru. Sannan na huɗu, na ƙarshe daga cikin ababen da suke rataye da kowace kaddara shine ba za ta taɓa canjawa daga yadda Allah ta'ala ya kaddara ta ɗin nan ba. Ƙaddaran nan da Allah ya kaddara maka, ba ka da wani wayo, ba ka da wata dabara, ba ka da wata mafaka ko malaɓa wadda za ka iya dungu ko ka zame ko ka zille ko ka kauce wa wannan ƙaddarar. Ƙaddaran nan da aka ƙaddara maka sai ta same ka. Waɗannan abubuwan guda huɗu wajibi ne musulmi ya yi imani da su. Idan kun fahimci wannan bayanin, kenan samun kawunanku a nan wani abu ne da yake cikin littafin kaddara a rubuce. To shi musulmi yana daga cikin rukunnan imani shine al'imanu bil qadar, imani da ƙaddara. Kuma ƙaddaran nan aka ce khairihi wa sharrihi, ƙaddaran nan mai kyau da mara kyau. Dole musulmi ya yi imani da ita a cikin zuciyarsa. Dole musulmi ya yadda ya karɓi wannan ƙaddarar a cikin zuciyarsa, mai kyau ce ko mara kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisai ingantattu ya ce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Manzo Allah ya ce madalla da lamarin mumini, lamarin mumini dukkansa alheri ne. Idan abu mai kyau ya same shi sai ya yi godiya, sai hakan ya zama alheri gare shi. Idan mara kyau ya same shi sai ya yi haƙuri, sai hakan ya zama alheri a gare shi. Abin nufi da wannan shine duk lokacin da wata ƙaddara ta same ka mara kyau, to ba Allah baya son ka ba ne, ba kuma tsanarka aka yi ba. Kowa yana da kaddararsa. Allah ya kaddara maka haka ne ya ga za ka yi haƙurin ko ba za ka yi ba. Shi yasa Allah ya ce wa bashiris sabirin. Na.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wa bashiris sabirin, ayi albishir wa masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allazina iza asabatuhum musiba, su ne waɗanda in wata musiba ta same su, wata ƙaddara ta faɗa musu, kalu, sai ka ji suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, dama mu kayan Allah ne, sai yadda yayi da mu, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi ne za mu koma. Saboda haka mu mallaka ce ta Allah, mu kaya ne na Allah. Mai kaya ko sai yadda ya ga dama da kayansa.
Saboda haka Allah shine mamallakinmu, yadda ya ga dama haka zai yi da mu. To haka ya ga damar ya yi da mu, haka ya tsara mana, haka ya kaddara mana. Ma'anar wannan shine mun karɓi wannan abin da ya tsara mana, mun karɓi wannan abin da ya kaddara mana. Kuma wannan ba shine dukkanin rayuwa ba. Nawa ne waɗanda suka zauna a nan da suka yi haƙuri, ƙarshe sun ci jarrabawa, sun fita daga wannan rayuwar, kuma sun je sun fuskanci wata rayuwa, rayuwa mafi kyau, rayuwa mafi inganci? Nawa aka yi? Tunda tarihi na irin wannan gida, akwai waɗanda sun zauna a nan kuma suka zo suka wayi gari daga nan kuma sai kujeran mulki. Saboda haka tarihin Annabi Yusuf alaihi salam babban misali ne akan haka. Annabi ne na Allah. Shi yasa malamai suka ce idan gadara ka salaha da nagarta ne, to annabin Allah ma ya zauna a irin wannan gida. Ashe kenan ganin mutum a nan baya nuna cewa Allah baya son sa, kuma ganin mutum a nan baya nuna cewa babu alheri tattare da shi, baya nuna haka. Inna ma kaddara ce, kowa da irin tasa. Saboda haka tun da har annabi cikin annabawan Allah ya zauna, kenan ashe shi zama a nan ba kashi ba ne, kuma baya nuna ƙasƙanci, kuma baya nuna cewa wanda ya zo nan babu wani alheri tare da shi. Kamar yadda muka ce, magana ce ta ƙaddara, kowa yana da ƙaddararsa. Sannan ko a nan ƙasar an yi ɗaya daga cikin shugabanni wanda shugaba ne na ƙasa guda, wanda daga nan ya fito, kuma daga nan kuma ya samu kansa a matsayin shugaban ƙasar gaba ɗaya, kowa da komai ya dawo karkashinsa. Saboda haka ashe kenan samun kai a nan to baya nuna ƙasƙanci, kuma baya sa ka ɗebe tsammani, ka ɗauka cewa shi kenan taka ta ƙare, ko kuma gaba ɗaya komai ya riga da ya taɓarɓare maka. A babban abu shine ka karɓi ƙaddara, kuma ka yi amfani da zamanka a nan, domin sunan gidan gidan gyaran hali, ma'ana son ake ka gyara halinka. Idan abin da ya kawo ka nan wata ƙaddara ce ta faɗa maka ba tare da kai ta ɓangaren ka ka ba da wata gudumawa ba, to babban abin da ya kamata ka yawaita komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ya gaya mana cewa wa ma asabakum min musiba.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musiba, ba wani abu da zai same ku na musiba, in ji Allah, illa bima kasabat aidi ko fa bima kasabat aidikum. Duk abin da kuka ga ya same ku na jarrabawa, na wata matsala, fa bima kasabat aidikum, to ya same ku ne a sanadin wani abu da kuka yi. Wa ya'fu an kasir, wato wani abu da kuka yi wa Allah. Wa ya'fu an kasir. Shi yasa Allah yana iya kawo mutum nan dan zuwa nan din ya zama kafara a gare shi. Ya yi wa Allah wani laifi, Allah yana so ya wanke shi, ya ɗauraye shi daga wannan laifin da ya yi, sai Allah ya kawo shi nan don hakan ya zama kafara ga zunubansa. To idan ka san cewa wata ƙaddara ce ta faɗa maka ba tare da ka yi wani abu ba da ya cancanta a ce ka zo nan, to sai ka ɗauka cewa kaddara ce, Allah ya maka haka ne don ya zama kafara gare ka. To sai kai ta addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa hakan ya zama shi ya fi alheri gare ka, kuma Allah ya sa wani tattali, wani abu aka tanadan maka a rayuwarka ta gaba. Wannan abin da ya kamata ka ƙudure. Idan kuma kai ma akwai naka hannu, kana da laifin da kai, kana da gudumawar da ka bayar, to babban abu dama an ce gidan gyaran hali. To wannan halin naka wanda shi ya taka rawar gani ka samu kanka a nan, kai ƙoƙari ka gyara shi, kai ƙoƙari ka canja shi. Ka sani cewa bayan duniya akwai lahira. Ko da a ce ka yi firi a nan duniya, baka gyara halin naka ba, kana nan yadda kake, sai ma ƙila ƙeƙashewa da zuciyarka ta ƙara yi, kake jin cewa ɓarnar da kai a baya ma ba komai kai ba, a gaba ne za ka yi. Wallahi ka kiyaye Allah, wallahi tallahi ka kiyaye Allah. Allah ya yi wa kansa kirari da cewa Shine azizu, azizun zuntiqa, shine kuma zulquwwatil matin. In ka gagari kowa, ka fi ƙarfin kowa, to baka isa ka fi ƙarfin Allah ba. In ka gagari kowa, ba za ka gagari Allah ba. In a nan duniya ka fi ƙarfin hukunci, ka san hanyoyi da dabaru da salo na shu'umanci da makirci, ka kuɓuta a nan, to fa akwai gaban Allah. Ha antum haula jadaltum anhum.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟
Allah ya ce ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya. A duniya kana iya ka gagara, kai mai laifi ne a kasa kama ka da laifin, kai mai laifi ne an kama ka da laifin a kasa hukunta ka da irin laifin da kai. To amma fa bayan duniya akwai lahira, akwai ran da Allah zai tsayar da kai da duk waɗanda suka tsaya maka. In wasu ne suka tsaya maka, in wasu ne suka ɗaure ma gindi, Allah zai tsaye da kai da su, ya ce jadaltum anhum fil hayatid duniya, ku ne kuka tsaya musu a gidan duniya saboda ku lauyoyi ne, ko kuma saboda ku masu faɗa a ji ne, ko saboda ku ƙungiyoyi ne na 'yanci. Sun yi laifin kuka ce ba su yi ba, sun cancanci a hukunta su kuka shiga kuka fita ba a hukunta su ba. Sai Allah ya yi tambaya, tambayar da ba wadda ya isa ya amsa, ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyama. To yau ga mu a alkiyama, wa zai iya kare su a cikin kuwa? Zai iya ba su mafita? Wa zai iya kuɓutar da su? Wa zai hana Allah ya hukunta su? Amman yakunu alaihim wakila, wa ya isa ya tsaya musu ya zama wakilinsu a yau? Babu. To wannan hisabin ya kamata kana yi wa kanka. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. In kana ganin akwai hanyoyin da zaka bi a nan duniya ka gagara, ka zama babban ƙwaro, to babu wani babban ƙwaro a wajen Allah, ba za ka gagari Allah ba. To wannan hisabin ya kamata ka fara yi wa kanka. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa in wani abu kake na rashin kyautawa wanda bai dace ba, yaya za ka yi ka gyara tsakaninka da Allah? Idan wani ne ya maka wani abu wanda kake jira bayan ka ban nan ka samu zarafin da za ka je ka ɗauki fansa a kansa, mu sani cewa fa akwai Allah, mu sani cewa akwai hisabi, kuma wannan ba zai taɓa tashi ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka gyara tunaninka, ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka gyara ɗabi'unka, ka yi ƙoƙari ka gyara halayenka, ka yi amfani da zamanka a nan wajen canja rayuwarka. Ran da Allah ya ƙaddara maka fita daga nan, ya zama mutanen da suka san ka wani mutum na daban za su gani, wani mutum ne za su gani ba wadda suka sani a baya ba. Halayenka da ɗabi'unka sun canja, ka zama na ƙwarai, ka zama na gari, wanda kai akan kanka za ka amfani kanka, sannan kuma za ka amfani 'yan uwanka, sannan za ka amfani al'ummarka. Wannan gidan a tarihinsa yana da abubuwan mamaki da yawa. Akwai mutanen da suka zo wa duniya da abun mamaki. Muna taho wannan muke hira akan wani littafi mai suna La Tahzan, wanda a turanci ake ce mai Don't Be Sad. Wannan littafin na La Tahzan, wanda ya rubuta shi wani babban malami ne, a Sheikh Aidul Karni. Wannan littafin lallashi ne a cikinsa, lallasa zuciya. Duk halin da ka samu kanka a ciki, ka karɓi ƙaddara. Duniyan nan ba komai ba ce, duniyan nan bata isa komai ba. Law kanatid duniya inda Allah ta'dilu janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma. Duniyan nan ko fuka-fukin sauro bata kai ba. Manzo Allah ya ce ad-duniya mal'una, duniyan nan da Allah ya halicce ta ya riga da ya tsine mata. Kuma Allah ya gaya mana wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shi yasa ma a gidan duniya ba wani abu mai tabbas, ba wani abu mai dorewa. Ku a nan ba za ku dore ba, mu ma da muka zo ba za mu dore ba.
Duniyan ma duka tattarawa za a yi a batta, kuma za ka iya barinta a koyaushe. Duk da ku a nan a killace kuke, ba ku cika ganin mutuwa ba, amma ko ku a nan kun san da mutuwa, kuma kun san ana mutuwa. To wannan yake nuna duniya shirme ce. Allah ya gama da ɗan adam tunda da Allah ya halicci wannan rayuwar, ya samar da halittu, sai ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Wa innama
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To Allah ya yi ta maimaita wannan a cikin Alkur'ani. Ya faɗi wannan a cikin sura ta 3, Ali Imran. Sannan Allah ya daɗa nanata wannan a Anbiya. Sannan Allah ya daɗa nanata wannan a Ankabut. Duka a ko'ina Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dungurungun kuma a cikin Suratul Rahman Allah ya ce kullu man alaiha fan. Kowa sai ya ƙare. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Wannan ƙasar Allah sai ya gaje ta da komai da yake cikinta. To wannan kamar yadda Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa duk inda ka ji Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ta'aziyya ce ake maka kai rayayye, ta'aziyya ce Allah yake gabatar maka. Saboda haka kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Ka rungumi wannan ƙaddarar, ba wata mafaka ko malaɓa. Saboda haka ashe kenan wato ɗan adam in ya fahimci wannan, to ba abin da zai na tayar masa da hankali. Ita duniyar kanta ma tashi za ta yi. Duniyar kanta ba komai ba ce, shekarun kuma 60 ne au 70. Saboda haka duk tsiyarka in ka kai shekara 70, in ma iskanci kake, to iskancin ya daina yayinka. Idan aikin ɗa'a kake, duk yanda ka kai shekara 70, to ka yi abin da kai neman kawai ya za ka yi ka cika da imani kake. In wani abu ka saba ci mai daɗi, yanzu ka daina jin daɗin. Yanzu kawai kana ƙoƙarin lallaɓa lafiyarka ne, yaya za ka yi ka lallaɓa kanka. Dokokin likita kawai sun ishe ka, ka rage kaza, kaza ma ka ɗan sassauta shi, kaza kuma gaba ɗaya ma ka ƙaurace. Wannan yana nuna duniya ba komai ba ce. In wata matsala ka shiga, an shiga, wato an yi waɗanda suka shiga wannan matsalar fiye da kai. Kuma yanzu ma a duniyar akwai wanda suke cikin wannan matsalar fiye da kai. Wannan littafin ire-iren ababen da ya ƙunsa kenan, wanda duk irin damuwar da kake ciki in ka buɗe wannan, wanda muna ƙoƙari insha Allahu, tunani ya zo min cewa daga cikin karatuttukan da ake muku yanzu ma ana muku tafsiri da azumin nan, wanda wannan tafsirin mu muke turo masu yi. To kuma yanzu muna son mu kawo tsari, wannan littafin kawai za a na karanta muku. Shi wannan littafin La Tahzan ko Don't Be Sad, ma'anarsa dama kar ka yi baƙin ciki, kar wani abu ya bakanta maka zuciya a wannan gidan duniya, dan duniyar ba komai bace. Shine abin da littafin yake karantarwa. To za mu yi ƙoƙari insha Allah a samu majalisin wannan littafin a nan gidan, wanda za a zo a dinga karanta muku domin ya dinga lallasa zukatanku. To za mu taho ɗin nan ma wata munasaba ta sa muke hirar littafin. Shi wanda ya rubuta wannan littafi, sarkin Saudiya na yanzu, Sarki Salmanu, yake ba da labari, ya ce shekarun baya, kamar shekaru 30 da suka gabata, wasu abubuwa guda biyu sun faru da shi masu muni, masu girma, wanda suka girgiza shi. ‘Ya'yansa ne guda biyu suka mutu a jere. Ɗansa ya rasu, wanda rasuwar ta kaɗa shi, ta girgiza shi. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai wani ɗansa ma ya sake rasuwa. Saboda haka sai ya samu kansa a cikin wata irin matsananciyar damuwa. Kuma duk wanda ya san Balarabe, in dai ka zauna da Balarabe a duniya, babu abin da yake gigita shi kamar mutuwa. In aka ce an yi mutuwa a family, duk 'yan familin sai ka ji tausayinsu saboda yadda suke kiɗimewa. To saboda haka wannan rasuwa ta taɓa shi, sai yana ganin kawai kamar ƙarshen su ne ya zo su duka. Sai ya zama hatta fitowa cikin mutane baya iya yi, ya keɓe a ɗaki yana ta Tunani kamar wani abu mai kamar depression ya same shi. Sai wani cikin abokansa sai ya zo ya gaishe shi, sai ya kawo mai kyautar wannan littafin ya bashi, ya ce yana da kyau a cikin wannan zaman da kake kana ɗan dudduba wannan littafin. Da ya fara nazarin littafin, a cikin kwana 2 gaba ɗaya sai ya canja, sai ya ji walwalarsa da nishaɗinsa ya dawo, sai ya ji ya manta komai, ya mai da komai ba komai ba. Sai ma ya dawo yana ma zargin kansa, me yasa ya sa damuwa a zuciyarsa? In dai haka duniya take, to menene abin da zai dame ka a wannan gidan na duniya? Saboda haka shikenan, walwalarsa da komansa da harkokinsa sai suka dawo. To sai ya ce yana so a nemo masa wannan malamin, shine gwamnan Riyadh a lokacin, shi ma kuma wanda ya rubuta littafin a Riyadh din yake zaune. Ya ce wannan wanda ya rubuta littafin ina son a nemo min shi. To shine sai aka nemo mai malamin. Da ya zo suka haɗu, sai yake ce masa, wannan littafi naka ya kai ka rubuta shi haka? Ya ka samu irin wannan fikirar da irin wannan ideology, ka tsara littafi irin wannan wadda in mutum ya karanta shi tamkar ya sha maganin ɗauke damuwa, duk matsalolinsa da damuwarsa da duk halin da ya samu kansa a ciki sai ya ji ba komai bane? To shine ya ce masa, ranka ya daɗe, ai wannan littafin lokacin da kuka kai ni kurkukun kaza, a can na rubuta shi. Ma'ana a gidan kurkuku ya rubuta shi. Da ya je gidan prison ya ga rayuwar da ya tsinci kansa a ciki, tunani daban-daban suka fara zuwa mai, kawai sai ya ɗauko alkalaminsa sai ya fara rubutu. Shine sai ya rubuta wannan littafin. Duk wasu kalar kalmomi na lallashi da mai da komai ba komai ba, to sun kare a wannan littafin. Shi yasa a tariku asril hadis ko tariku ta'alif fil asril hadis, a tarihin wallafa a wannan zamanin da muke ciki, a wannan karnin da muke ciki, a duniya ba a yi wani littafi da ya karɓu kamar wannan littafin ba. Littafin da ya zama hantsi ne a gidan kowa, kowa yana karanta shi, har waɗanda ba musulmi ba neman littafin suke ruwa a jallo su karanta shi. To shine ya ce a kurkuku ya rubuta. Sai shi Sarki Salmanu yake ce da shi, ai yanzu ma inda muna da tabbacin in muka ƙara mai da kai gidan kurkuku za ka sake rubuta littafi irin wannan, yanzu yanzu ma za mu ba da umarnin a mai da kai, saboda ka zo wa al'umma da mafita, ka zo mata da wani balsam, ka zo mata da wata waraka, ka zo mata da wani irin magani. To wannan ɗin kuma ba shi ne farau a tarihi ba. Akwai littattafa da yawa da aka rubuta. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda a gidan kurkuku ya zama malami, ya zama sha'irud duniya. Shi asali sadda aka kai shi gidan kurkuku bai iya waƙa ba, ko in ce waƙe. Kun san waƙa daban, waƙe daban. Waƙe su ne waƙoƙi na hikima da azanci irin wanda su Aliyu Na Mangi da Hausa suka rubuta. To bai iya waƙe ba, amma a sanadin kai shi gidan kurkuku shikenan sai ya zama sha'irud duniya. Akwai wanda aka kawo shi gida irin wannan, bai fita ba sai da ya fita da littafi da ya rubuta ya kai mujalladi, volume kenan, guda 100, duka ya yi amfani da zamansa a gidan kurkuku ya rubuta. Akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya, wanda da yawa daga littattafansa yana gidan kurkuku ya rubuta su. Akwai almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziya, shi ma ya rubuta littattafa da yawa a lokacin yana tsare a gidan yari tare da malaminsa. To saboda haka wannan gidan akwai abubuwa da yawa na alheri da suka samu al'umma wanda daga nan suka fita. Kai ma kamata yayi fatashabbahu, aka ce in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah. Ku kwatanta, ko ba za ku iya irin nasu ba, ko ba za mu iya irin nasu ba, amma dai a kwatanta. Kai amfani da zaman ka nan, kai abin da zai amfane ka, kai abin da zai amfanar da al'umma, kai ƙoƙari ka canja halinka, ka tuba tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine ka ci ribar zama a nan. Amma in ka fita kamar yadda kake, kana da wasu abubuwa a zuciyarka, ka kullaci wasu a cikin zuciyarka, lalle ko shakka babu ka sani cewa Allah ya yi wa kansa kirari da azizu ne kuma zuntiqam ne. Ka kiyayi kamun Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Allah ya kawo ka nan ne don ya gwada maka cewa an baka dama ta ka gyara, an baka dama ta ka canja.
To ka yi ƙoƙari ka canja ɗin. Muna muku fatar alheri, muna muku addu'a ta gari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon cin jarrabawarku, mu ma ya ba mu ikon cin jarrabawarmu. Allah ya sa zaman ku a nan ya zama alheri a gare ku. Allah ya ba ku ikon yin abin da ya kamata, Allah ya ba ku ikon yin abin da ya dace, Allah ya ba ku ikon canja halayenku da ɗabi'unku, halayenku masu kyau da ɗabi'unku masu kyau. Allah ta'ala ya tabbatar da ku a kansu. Waɗanda suke akasin haka, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku ikon ku canja. Allah ya sa rayuwarku da za ku fuskanta bayan wannan rayuwar da yanzu kuke ciki ta zanto mafi kyawu, mafi alherin rayuwa. Allah ya sa ta zama rayuwa ce wacce za ta zame muku hanyar tafiya gidan aljanna. Muna roƙon Allah dukkan waɗanda suke cikin jarrabawa, dukkan waɗanda suke cikin ƙunci ko suke cikin wani yanayi, Allah ta'ala ya fitar da su. Dukkan al'umman musulmi a ko'ina suke a faɗin duniya, waɗanda suke cikin wani hali, waɗanda suke cikin wani yanayi, duniyar musulunci a yanzu wanda take cikin katan balili, take cikin matsaloli, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ita lafiya. Allah ya zaunar da musulmi lafiya duk inda suke. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu da yankinmu. Muna roƙon Allah duk abin da ke mana barazana, Allah maɗaukakin sarki ya amintar da mu daga gare shi. Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alheri bisa husnul istima, kyakkyawan sauraro da ara mana kunnuwanku da ba mu lokutanku da kuka yi. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Ina ganin a nan zan takaita, kuma akwai Gwani Tijjani, in an zo matakin addu'a shine zai yi mana addu'a insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Kafin dai addu'a, ko akwai za mu gabatar da masu ɗan tambaya haka ko mutum biyu ma. To na gaya mana dama dai kafin malam ya fara mana magana, na faɗa muku jami'a ce a zaune a. Allah ya saka wa malam da alheri. Allah ya cika masa ladansa, Allah ya ba mu ikon amfani da abun da muka ji na daga gare shi. Kuma abun da zan iya tunawa shine a cikin wannan watan dai na Ramadan, a gaskiya mun amfana da zuwan ƙungiyoyi da dama, ɓangarori da yawa sun zo. Amma fa ba wanda muka more su ta ɓangaren karantarwa sama da wayannan ƙungiyar da suka zo. Su muka more su wajen karantarwa sama da kowanne. Akwai masu zuwa su mana karatu ranar Litinin da Talata, su Malam Abdulkarim, to sun zo ne a ƙarƙashin wannan tafiya. Malam kuma mu sani shine shugaban Hisba na reshen jihar Potiskum, ƙaramar hukumar Potiskum. To kun ga wannan dama ce wanda za mu miƙa godiyarmu a gare shi, wanda idan akwai yunƙurin da ya fi haka ma ta ɓangaren karantarwa, muna da buƙata, muna da buƙata sosai, don mun amfana, mun ƙaru. Hakika a wannan watan na Ramadan, wannan gidan ya zame mana tamkar wata ƙaramar jami'a. Daga wannan malamin ya zo, wancan ya fita, wannan ya shigo, wancan ya fita, kuma caccanja fuskokin gaskiya yana ba su shauƙi, yana ba su kuma karkashi wajen sauraron karatu, don kowanne da irin hikimar da Allah ya bashi. Don haka muna godiya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma malam shugaban wannan tafiyar. Sannan muna ƙara miƙa ƙoƙon bararmu dangane da wayanda ake turowa karantarwar, ya zama koda ba a Ramadan ba, a samu koda rana ɗaya ne a sati ko biyu, in za inda dama a turo mana wanda za su dinga zuwa suna faɗakar da mu, suna tunatar da mu, don a wannan gidan kusan shi daidai abin da muke da ƙishinsa da yunwarsa. Ba za ka kulla mutum ka hana shi abinci ba, ba za ka kulla mutum ka hana shi ruwa ba, amma wannan abun ba kowa ne hankalinsa yake kaiwa gurinsa ba.
Sannan kuma dama na daga cikin ɓangaren aikinmu shine gyaran hali, gyaran hali, gyaran hali. Kuma duk musulmi ya sani ba abun da yake gyara shi sama da ayoyi da hadisai da maganganun malamai. To dai muna miƙa ƙoƙon baranmu a malam, inda hali a sa mana wannan timetable ɗin, a sami mai zuwa ya faɗakar da mu duk sati ko da rana ɗaya ne. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sannan za mu duba ga ko akwai mai tambaya, mutum ɗaya ko biyu, saboda tafiyar lokaci.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yawa muna muku sabon gaisuwa da murna da farin ciki da isowar wannan guri. Kuma bayanan da aka yi, alhamdulillah, mun fahimce su ne ko mun gane su. Muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da su.
Amin.
Abin da nake son yi tambaya wajen malam game da shika-shikan musulunci. Idan mutum ya ɗauko a cikin shika-shikan musulunci, ke ya bar guda ɗaya, ke ya kama guda huɗu a cikin biyar, to shi ya yi? Alhamdulillah.
To alhamdulillah, da farko dai kafin zuwa kan tambayar da aka gabatar a game da abin da aka nema na karantarwa, insha Allah ta'ala za mu je mu zauna a Muslim Umma mu tattauna, mu ga yadda za mu samu wani tsari wadda za mu samu wadda zai na zuwa ko da ba a Ramadan ba. Mun san cewa akwai waɗanda suke zuwa, amma kamar yadda aka ce, caccanja fuskokin kuma yana nishaɗantar da ku, saboda kowa da irin baiwarsa. To za mu yi ƙoƙari insha Allah, musamman littafin nan da na ambata, La Tahzan, ya zama Na gane, na fahimta, na fahimta, na gane. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu ga an samu haka, a ɗan dinga zaƙulo ko rairayo wasu abubuwa daga wannan littafin a zo ana karanta muku. Ko shakka babu zai muku daɗi kuma zai faranta muku zuciya. Dama shi littafi ne da aka rubuta shi domin lallashi, ba wai wanda yake irin wannan wajen ba, wanda yake waje ma wallahi duk sanda ya buɗe shi, wallahi sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Yanzu ba gashi sallah ta tunkaro ba, yanzu za ku samu wani yana can ya zauna ya yi haka, ya yi tagumi, in ya tuna ya zai yi wa kansa ɗinki, ya zai yi wa iyali, ga babu kuɗi, kaza kaza, ga jarinsa dama kullum sai abin nan ƙarewa yake, kullum ramewa shagonsa yake kamar ragon mayya. Saboda haka yana cikin damuwa. Amma la in ka ɗau wannan littafin ka buɗe, sai ka je damuwar taka ta tafi. Wani yanzu yana nan a asibiti ba lafiya, ji yake yi kamar ba a san sani. To in ya buɗe irin wannan ya karanta, sai ka ce kawai alhamdulillah, barinka da Allah ya yi da musulunci kawai ya ishe ka. Sannan duk yanda larurar ka take, in ka kalli wani sai ka ga ashe kai mai lafiya ne, ga ka dai a asibiti kake kwance, amma wani in ka ga bala'in da yake ciki, kai sai ka manta naka, sai ka ce ka yi wa Allah godiya. Da Allah ya ga dama da kai ne zaka zama shi, shi kuma ya zama kai. To duk halin da kake ciki, shi wannan littafin lallashi ne. Insha Allah za mu yi ƙoƙari kuma irin wannan haɗuwa za a yi amfani da ita a yi tambayoyi. To tambayar da mai tambaya ya yi a kan rukunan musulunci, shi musulunci yana da shika-shikai guda biyar ne, an gina shi ne akan filoli guda biyar. Kowace fila kuma idan aka samu matsala ta karye, to musuluncin ya karye. An gina shi akan shika-shikai biyar.
Shine buniyal islamu ala khamsin, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Umar. Kuma waɗannan shika-shikai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana su ne kamar yadda Alkur'ani ya yi bayani. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan a matsayin abu ɗaya ne, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad ma'aikin Allah ne. Ka yadda da wannan a zuciyarka, shine fila ta ɗaya kenan, ita ce gwafa ta ɗaya. Wannan shine shishike na farko daga shika-shikan guda biyar. Sannan na biyu, wa iqamis sala, tsaye da sallah. Tsaye da sallah kuma abu uku shine tsaye da sallah. Na farko, a riƙa yin sallar kai a waye, a ilmance, ba da molanka ko na ga ana yi ba. Na biyu, yin ta a cikin lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Na uku, yin ta a cikin jam'i in hakan ya yiwu, in bai yiwu ba ka yi ta kai ɗaya. To tsaye da sallah. Na uku, ita zakka, bayar da zakka. Wannan kaso da Allah ta'ala ya wajabta wa waɗanda suka mallaki nisabi, suka mallaki wani adadi na dukiya, to wannan ƙasar da Allah ya wajabta musu suna cirewa duk shekara su ba wa gajiyayyu, su ba wa miskinai, wanda Allah ya faɗi azuzuwan waɗanda za a ba wa har guda takwas a cikin aya guda, inna masadaqatu lil fuqara. To zakkan nan wajibi ne, tana cikin shika-shikan musulunci. Na huɗu, saumi Ramadan, azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Matuƙar kana nan da lafiyarka za ka iya, to azumi wajibi ne a kanka. Saboda haka kar ka yadda ko da wasa ko saboda ka samu kanka a rayuwa a irin nan, ka ɗauka cewa kai yanzu azumin ma ba za ka yi ba, ko kuma azumin bai wajaba a kanka ba, ko da wanne zan ji. Gwargwadon yadda ka samu kanka ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka yi azumin, ka nuna wa Allah cewa imaninka da kai da shi da gaske kake. Ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da za ka yi wajen ka ga cewa ka samu yardar Allah. Ka yi ƙoƙari ka nuna wa Allah cewa kai ka cika, ka cika bawa a gare shi, yardarsa kake nema. To wannan ƙoƙarin da kai ta yi, Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw wallazina hum muhsinun. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Saboda haka kayi da gaske, haka Allah yake ta kiran mu, kayi abin da ya dace. Allah yana tare da waɗanda suka yi abin da ya dace, kuma Allah yana sanya musu mafita. Ka yi ƙoƙari ka ribaci awannin nan na azumi wajen wato yin addu'a ta Allah ya sanya maka mafita. To azumin watan Ramadan yana cikin rukunan musulunci. Na biyar, wa hajji baitillahi haram liman istata'a ilaihi sabila, kuma zuwa hajji a ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne shika-shikan musulunci, su ne filoli wanda aka ɗora musulunci aka aza shi a kansu, su ne gwafanni wanda su suke riƙe da rumfar ta musulunci. In babu ɗaya a cikinsu, to an samu matsala. Da haka kar wani ya lamunce wa kansa wasa da ɗaya daga cikin waɗannan shika-shikan. Yanzu da yake a lokacin azumi muke, wanda shi yana maimaituwa ne a shekara, to shi yasa tunda muna lokacinsa sai mu yi concentrating a kansa, mu mai da hankali a kansa wajen faɗakarwa da jan hankali. Yana cikin bala'in da ya samu musulmi a ƙarshen zamani, kaga musulmi wanda yake baligi, azumi ya wajaba a kansa, kuma yana wasa da azumi. In ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya sha, ko ma ya ƙi gaba ɗaya da hujjar ana zafin rana ko ana kaza ko talauci ya masa yawa, shi ma yaushe ma dama ya samu ma abincin da har zai ce zai ƙaurace wa abinci, saboda haka sai ya ta rayuwarsa. To wannan kuma ba abin da zai sai ƙara nesanta ka da Allah. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani mutum da zai azumci rana ɗaya saboda Allah face sai Allah ya nesanta shi daga wuta na tazarar shekara 70. Ba kuma mutumin da zai sha rana ɗaya Ba mutumin da zai sha rana ɗaya da gangan, yau kawai ka ƙi ka tashi da azumi da gangan, face wannan sai ya nesanta ka daga Allah, sai ya ɓata maka lamuranka, yadda in azumi za ka yi ta yi tsawon kwanakin shekara wai don ka maye gurbin wannan da ka sha a cikin kwanakin Ramadan, ba za ka iya zuwa da irinsa ba. Saboda haka lallai a wannan su ne rukunai na musulunci, kuma shine abin da aka gina musulunci a kai. Kuma duk abin da aka ce rukuni ne cikin rukunan musulunci, in da ana shari'ar musulunci ma, in mutum ya ce ba zai yi ba, to za a kama shi a ladabtar da shi, dole sai ya yi, dole, domin su wa'annan su ne musulunci. Wa'annan abubuwan guda biyar, tabbatar da su shine tabbatar da musulunci, wasa da su shine wasa da musulunci. Allah ya ba mu ikon kiyaye su, Allah ya ba mu ikon tsayuwa a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am. Ga wancan ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da asalin tawagar shi da alkhairi. Dukkanin alkhairai irin wanda ake samu idan dai aka yi ziyara, dukkanin alkhairai irin wanda ake samu idan aka ba da taimako ta kowace irin fuska, Allah subhanahu wa ta'ala ya sada ku da wannan alkhairai.
Amin.
كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: من زار أخا له في الله ناداه مناد: طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya sada ku da dukkan wannan.
Amin.
Malam, dukkanin ɗan koke-koken da muke da shi, kusan a cikin jawaban kama tun kafin mu buɗe baki mu ce ga abin da muke da buƙata ma, bi izinin ma kukan namu har ma an share mana hawaye. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amma abin da zan ƙara a kai shine, bayan godiya irin wanda za mu miƙa na musamman game da abin da ya same mu na farin ciki, akwai ɗaya daga cikin mu Allah subhanahu wataala ya sa ya samu sauƙi, wanda dama duk wanda ya tsinci kanshi a wannan guri ɗin, in dai akwai wata buƙata, to tana biyo buƙatar samun sauƙi ɗin ne. Kamar yadda wannan yanci ya zo ga ɗaya daga cikin mu, Allah subhanahu wataala ma ya kawo mana namu.
Amin.
Waɗanda Allah subhanahu wataala zai yanta su, wanda shine babban yanci musamman a cikin wannan kwanuka da muke ciki, daga wuta zuwa aljanna, Allah subhanahu wataala ya sanya mu a ciki baki ɗaya.
Amin.
A baya wannan ƙungiya ta sha ɗawainiya da mu akan abin da yake da alaƙa da karatuttuka. Akwai littattafa da dama da yanzu haka muke amfani da su, wannan Musulun Umma ita ce ta kawo mana wannan littattafai, don kusan ma littattafai ɗin yana ɗauke da stamping. To bayan wancan lokaci don Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da asalin samun cibiyoyi na koyarwa, ba ma guda ɗaya ba, ba ma guda biyu ba, wanda in dai akwai buƙata na littattafai ɗin, kusan buƙatar da muke da shi a yanzu ma ya ma tara na baya. To wannan dama wani abu ne da wannan a ƙungiya ta saba yi. To muna miƙa kokon baran mu Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa asalin malam kar ya manta, ko da wajen wannan ƙungiya ɗin ne, musamman a gurin abin da yake da alaƙa da tafsiri. Lalle lalle bayan gaisuwa da fatan alkhairi za a miƙa wa ƴan uwanmu da suke cikin gari, a koka musu da asalin yawo. Muna da buƙatar littattafai, muna da buƙatar abin da yake da alaƙa da kamar butoci haka da sauransu. Wani lokaci saboda halin da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, rashin lafiya zai ɗan same mu, masu gidan za su yi ƙoƙari, mu ma za mu yi ƙoƙari, da su da mu daga al'ummu duka za mu ɗauki nauyin marasa lafiya. To in an samu dama, lalle lalle a koka wa ƴan uwanmu, muna da buƙatar gudunmuwa irin wanda yake da alaƙa da kamar magani haka. Da fatan kuma malam ba zai manta ba. Sannan daga ƙarshe, saboda lokaci, abin da yake da alaƙa da karatuttuka, Na ce muna da wani kuka, wanda wannan kukan tun kafin mu gabatar da shi, malam ma ya riga ya asalin amsa shi. Malam, ni shaida ne akan abubuwan da ka faɗa akan littafi La Tahzan, ko kuma in ce Don't Be Sad, wanda babban malami Aidul Qarni ya rubuta shi. Akwai wasu lokuta a baya da wani abokinmu, Allah subhanahu wataala ya yi masa albarka, ya kawo min ziyara. Da ya kawo min ziyara, bayan mun gaisa, malam wannan littafin kawai ita ya ajiye mu, ya ce min na yi nazarin shi. Bai buɗe baki ya ce komai ba, amma wallahi ba ma zuciya ta kaɗai ba, zuciyan da dama da yake, zuciyan da dama daga cikin musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa za su iya ta'amuli da wannan littafi ɗin, wallahi tallahi yana sanya wannan bawan Allah, yana musu, wannan bawan Allah yana suna musu fatan alkhairi. Dukkan wani wanda zai zo wannan gida ɗin ya tsinci kanshi a cikin wani hali, a'a, wani aboki ne zai zo ya bamu labari, mu ne za mu fahimta. Wallahi tana nan malam, guda ɗaya don misal tana yawo a cikin gidan nan, in mun ɗauka mun bai wa mutum, wallahi malam, ban da fatan alkhairi da albarka babu abin da zai isa mana. To tun da nan ka kawo wannan magana, shine nace wallahi mu shaida ne akan abin da kake faɗa. Lalle lalle kuma idan wannan majalisi za ta tabbata a wannan gida, wallahi babu abin da muke da buƙata sama da haka. Saboda yawanci muna da matsala irin na zahiri, ɗan kayan masarufin da mutum zai yi amfani da shi, abin da yake da alaƙa da sutura da sauransu, magani, wannan matsaloli ne na zahiri. Amma matsalan mu na zuciya da matsalan mu na ruhi da matsalan mu na tunani, wallahi ya haɗe waɗannan. Ita kuma wannan littafi ɗin, babban abin da za ta yi maka tackling shine ta yi maka tackling depression naka da anxiety naka. In malam ya yi mana haka, malam ya gama mana komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam ilimi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci zuri'ar malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare malam da tawagarsa. Ita hukumar wannan gida ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata albarka. Maluman mu da suke zuwa ƙarƙashin wannan tafiya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullah.
A buƙatar da ka faɗa ta littattafai, alhamdulillah, mun taho da ita. Yanzu ma an kawo ta, insha Allah.
Allah ya saka.
Okay. Na'am, to yanzu a kusan zama ya zo ƙarshe, kuma kamar yadda kuka ji shi sakatare ya faɗi, littattafa yanzu ma a wannan zuwan da muka yi, ‘yan uwa cikin tsarabar da suka babba mu, kamar yadda na gaya muku tun a farko, duk sanda muka yi yunƙurin kawo irin wannan ziyara, al'umma sukan jin daɗi, mazansu da mata sukan yin farin ciki, sukan yin fatar alheri, wanda inda abu ne da za a ce an buɗe shi, wato an ba da dama kowa zai iya shigowa, to da za ku yi mamakin yawan mutanen da za su yi gangami su shigo. To amma abu ne wanda ake ƙayyade shi, dole akwai adadin da ba a san a wuce shi. To da haka mutane sukan ƙoƙari wajen kawo sadakar littattafa cewa a kawo muku da kuma sauran kayan amfani. Muna dai roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya saka duk wannan abun a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allah ya sa mu daga cikin ‘yantattun bayinsa. Duk wanda suka ba da gudumawa, Allah ya saka musu da alheri. Kuma Gwani Muhammad Tijjani zai rufe mana da addu'a. Allah ya amsa.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa maɗaukaka da sifofinsa masu kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin mu, ya mana rahama, ya inganta su shi bayan sa da iko su kuma kowa muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Shugabanni na ƙwarai da su ke su. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم أعز الأمن والاستقرار في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا صيامنا وركوعنا وسجودنا دعاءنا يا رب العالمين. اللهم أحي قلوبنا وأهي على الإسلام ومن توفقه منا يا رب العالمين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليه من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليه من قول وعمل. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.